Duk wanda yake fama da wannan matsalar da na lissafa, basir mai tsiro, basir mai fitar baya, basir mai kumbura dubura, basir mai fitar jini, basir mai ƙaiƙayin dubura, basir mai kumbura bakin dubura ya kamar bulan-bulan. Duka waɗannan, duk wanda yake fama da wannan, idan aka tafasa shi wannan maganin, sai mutum ya zauna a ciki. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, sannan kuma ya raya mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Wannan wani gawurtacce sahihi kuma ingantacce, gawurtacce kuma sahihi kuma ingantacce na maganin basir mai tsiro kowane iri. Insha Allahu Rabbi, in dai aka gwada wannan maganin, in Allah da za a samu nasara kuma za a bar basir mai tsiro. Na sha bayani, sai dai a yi ta maimaita, kuma ba gajiya za mu yi da maimaitawa ba. Duk mutumin da yake so ya amfani da maganin basir ya samu nasara, shine ya yi ƙoƙari ya rage cin abubuwan da suke wato basir yake jawowa na maiƙo, zaƙi da kuma abin da ya shafi yaji da sauransu. Waɗannan su ne sababban duk magungunan da za mu gaya muku haɗa. In ba a kiyaye waɗannan abubuwan ba, to za a yi ta zuwa ne dai a samu sauƙi sai kuma a dawo baya. Shi basir ɗin rainonsa ake, tun yana ƙarami yake girma, yake girma har ya zo ya saki wannan tsiron ko fitar baya. So wannan haɗin dukka, da mai basir mai tsiro, da mai basir mai fitar baya, da mai kumburin dubura, da mai jini fitar jini, dukkansu, da mai yin ƙuraje daga ciki ko kuma wasu 'yan tsiro daga ciki guda biyu gefe da gefe, kowane iri ne, ku zo ku haɗa wannan maganin. In Allah ya yarda, in dai kuka yi yanda aka ce ku yi, insha Allahu za ku rabu da basir kowane iri ne. Sai a saurara da kyau, a ɗauki abin rubutu, gashi zan karanto kuma in gaya muku kamar yadda malam ya faɗa, ni ma ya faɗa muku, kuma gashi zan faɗa muku, kuma ku je ku haɗa ku jaraba. Gaya mun aka yi, gashi na rubuto, ni ma gashi kuma zan gaya muku. Haƙƙi ne a kaina, an gaya mun an ce in sanar da ku, in sanar da ku, tunda ni na ɗauki alƙawari. Duk wanda ya faɗa mun ya turo aka tabbatar da magani, insha Allahu zan faɗa mai duk mai mabiyin Tilawa TV. Waɗannan shine abubuwa ga su kamar haka. Abubuwa guda huɗu ne za a samu. Abubuwa guda huɗu su za a samu wanda za a yi amfani da su wajen kawar da wannan matsala ta basir mai tsiro ko mai fitar jini ko mai fitar baya. Ga su kamar haka. Da farko za a samu wato kanwa, ba ja ba, asalin kanwa wadda muka sani. Za a samu kanwa, sai a samu a daka ta, sai a ɗibi cokali 2, babban cokali, sai ka sa a gefe. Sannan sai a samu bagaruwa. Bagaruwa ita ma an daka ta za a iya ɗibar cokali 3 babba. Idan kuma ƙwarori ne, za a ɗibi kamar guda 12, sai a sa su a gefe. Sannan sai a samu gishiri. Gishiri wanda muka sani, wanda ake ya'ani ake girki da shi, za a samu cokali 1 babba, sai a haɗa a cikin wancan haɗin. Sannan kuma za a samu garin tafarnuwa cokali guda babba. Idan kuma babu garin tafarnuwan, tafarnuwan ce ita kaɗai, to za a ɗauki dunƙulenta gaba ɗaya, ba siri ba, a dunƙule take kamar albasa. To dunƙule ɗaya madaidaici, ba irin ƙaton nan ba, ba kuma ɗan matsili ba, madaidaici. Za a ɗauki ya'ani tafarnuwa dunƙule ɗaya ko kuma gari cokali ɗaya, duk wanda aka samu shi za a amfani da su. To waɗannan kayayyaki su za a haɗa guri guda. Zan maimaita. Za a samu kanwa gari cokali 2, za a samu bagaruwa gari cokali 3 ko kuma ƙwarori guda 12, za a samu gishiri cokali 1 babba, za a samu tafarnuwa gari, in gari ce A sa cokali ɗaya babba, in ba gari dunƙule a sa dunƙule ɗaya. To waɗannan abubuwa su za a haɗa. Idan aka haɗa su sai a samu ruwa lita 4, galan ɗaya kenan. Galan ɗaya kenan. Sai a tafasa. A dafa shi, so ake a dafa shi sosai ya dahu. Ya tafasa ya ƙara tafasa. To idan aka tafasa shi sai a tace shi. To wannan ruwan, duk wanda yake fama da wannan matsalar da na lissafa, basir mai tsiro, basir mai fitar baya, basir mai kumbura dubura, basir mai fitar jini, basir mai ƙaiƙayin dubura, basir mai kumbura bakin dubura ya kamar bulan-bulan. Dukka waɗannan, duk wanda yake fama da wannan, idan aka tafasa shi wannan maganin, sai mutum ya zauna a ciki. So idan mutum ya zauna a ciki zai dinga yunƙuri kamar zai yi bayan gida. Kana ciki amma ruwan ba da zafin shi ba, a'a, sai ya huce da ɗan ɗumi-ɗumin nan ake so ka zauna. Ka zauna ko ki zauna sai ki riƙa yunƙuri kamar za ki bayan gida. Ruwan zai riƙa shiga. To in sha Allahu Rabbi in kai wannan, duk inda kai wannan so bakwai sai ka bar shi. Sannan bacin ka yi wannan na zama a ciki, akwai mayuka da za ka haɗa wanda shi kuma in za ka kwanta za ka dangwalo da auduga ka sa a dubura zuwa wani ɗan lokaci, minti 20 sai ka cire. Wasu mayuka ne wannan za ka haɗa. Na farko za a samu man habbatus sauda, za a samu man tafarnuwa, za a samu man na'ana'a. Sai ka haɗa su guri guda sai ka gauraya. So in ka gauraya su guri guda, ko da ƙananan na 'yan kwalban nan ne ka samu ka haɗa su gaba ɗaya, to sai ka samu tafarnuwa ko ƙwara huɗu irin silisi ɗin nan, sai a soya tafarnuwan da wannan man. A soya tafarnuwan da man nan guda uku. To in an soya sai a tsame tafarnuwan a zubar man, sai a samu kwalba sai a zuba ko wani abin zuba. Sai ka samu auduga ko ki samu auduga. Duk lokacin da kika yi wancan kika samu lokaci bacin kin yi na zaman nan ko ka yi na zaman nan, bayan awa 1 ko awa 2 sai a dangwali wannan man da ka soya sai ka sa shi a cikin duburarka. Ko ba lokacin da za a kwanta ba, in dai kana zaune za ka iya amfani da shi. In sha Allahu Malam ya ce duk yadda basir yake a wajenka zai tsotse, jinin zai tafi, kumburin zai tafi, tsiron zai tafi. Saƙo ne aka ce na faɗa kuma na faɗa. Kuma Malam ya ce tabbas haƙiƙa in sha Allahu yana yi. Allah ya sa ku gwada. In kun gwada kuma kun ga nasara sai a sanar da al'umma Annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.